Muhammad Faruk, kai da abokan aiki da ke riƙe da wannan tasha ta gidan rediyon jihar Zamfara. Jama'a masu saurare ciki da wajen wannan jihar, muna muku sallama ta Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda kuka ji a sanarwoyinmu awoyi 3 ko 4 da suka gabata cewa wannan shiri na Ba a Wane Bakin Banza, wanda ƙungiyar ma'aikatan rediyo da talabijin ƙarƙashin rediyon jihar Zamfara, wato RATTAWU, haɗin gwiwa da gidan rediyon jihar Zamfara suke gudanarwa tare da 'yan takarkarinmu waɗanda suke neman al'umma su ba su dama a matakai daban-daban. Mun shaida muku cewa da iko Allah, a wannan yammaci na wannan rana ta Alhamis, 16 ga watan 2, shekara ta 2023, shirin ya karɓi babbar tawaga ƙarƙashin kuma babban jagora, wato mai girma shugaban majalisar dokokin jihar Zamfara, Right Honorable Nasiru Ma'azu Magarya, wanda wannan shiri zai tattauna da shi domin ya yi bayani ga al'umma tiriyan tiriyan, daki-daki, dangane da abubuwan da suka shafe shi da kuma nasarorin da ya samu a siyasance da kuma ƙudurin da yake da shi idan Allah ya bashi nasara a wannan zaɓe na shekara ta 2023. Sannan daga bisani kuma za mu buɗe layi domin masu saurare su bugo cikin bayanan da ya idan suna da tambaya su yi, musamman ma al'ummarsa da yake wakilta na Zurmi ta Yamma da kuma sauran al'ummar jihar Zamfara, kasancewa shi shugaba ne na gabaki ɗaya. To, alhamdulillahi, a daidai wannan lokaci bakon namu ya samu isowa tare da manya-manyan 'yan majalisar dokoki da kuma manya-manyan 'yan uwa da abokanan arziki, waɗanda duk da lokaci ya tafi, wajibi ne in karanta su domin al'umma su ji irin waɗannan manyan baƙi da wannan shugaba yake tare da su. Farko dai shi Mr. Speaker, wato mai girma shugaban majalisar dokoki na jihar Zamfara, yana da sarautu da dama, wanda daga cikinsu na tsokano wasu waɗanda zan faɗa, amma idan ban faɗi wasu ba, ina fatar za a yi mani afuwa saboda suna da yawa ƙwarai da gaske. To, mai girma Honorable Nasiru Ma'azu Magarya shine Tafidan Kanwa, kuma shine Tafidan Dutse, Jarman Moriki na farko, Cigarin Boko, Shatiman Zurmi, Sardaunan Magarya, Katukan Kasuwar Daji da sauransu, kamar yadda Bahaushe ke cewa. So babu shakka yawan sunaye, kamar yadda Laraba suke cewa, a ambaci mutum da yawan sunaye yana nuna sharfa da kuma ɗaukaka ta wannan mutum ɗin. Kuma babu shakka wa'annan al'ummomi da suka ba da wa'annan sarautu zuwa ga mai girma Speaker, ba su ba da su a haka nan ba kawai, sai da suka tabbatar suka amince da cewa ya yi waɓasa kuma yana taimaka ma al'ummar su, yana tare da su 100%. Don haka suka ba shi wa'annan sarautu ɗin. Don haka, mai girma shugaban majalisar dokoki, muna baka barka da zuwa a cikin wannan shiri na Ba a Wane Bakin Banza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Ina maraba da isuwa wannan wuri, kuma ina kowa maraba da zuwa da waɗanda ke sauraron mu.
Masha Allah, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Haka ma mai girma shugaban majalisar dokoki yana tare da na'ibinsa, wato mataimakin shugaban majalisar dokokin jihar Zamfara, Honorable Musa Bawa Musa Yan Kuzo. Ranka yaɗe, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ma ina kowa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, da kuma barka da haɗuwar mu a wannan lokaci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Haka ma akwai a deputy house leader, wanda shi ma muna tare da shi a cikin wannan tawaga ta mai girma Speaker, Honorable Nasiru Lawal Bungudu. Honorable, muna maka barka da zuwa.
To, masha Allah, ni ma ina amsa.
Masha Allahu. Haka ma akwai Honorable Nura Dahiru Birnin Magaji. Honorable, muna ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Akwai Honorable Yusuf Muhammad a Anka, shi ma yana tare da wannan tawaga ta mai girma Speaker. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Haka ma akwai Honorable Yusuf Alhassan Kano ma, gashi nan dama da ni. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Akwai tawaga da yawa, wasu sun iso nan, wasu kuma suna kan hanya, amma dai duk za mu karanta su domin girmamawa da kuma cewa kowa yana cikin wannan tawaga ta mai girma Speaker. Akwai Dr. Awal Bawa Moriki, akwai Honorable Umar Esfa da Moriki, akwai Honorable Abdullahi Muhammad Gurbin Bore, Honorable Yusuf Hashimu a Dan Buzaye, akwai Honorable Gambo Mayasa, Honorable Umar Dan Mai Gadi, Honorable Ahmad Muhammad Dole, Honorable Sa'adu Kaka Birnin Tsaba, Honorable Abubakar Muhammad Dauran, Honorable Aliyu Magaji Ajala, Honorable Bello Abubakar Moriki, Honorable Isyaka Muhammad Zulmi, Honorable Yusuf Moriki, Honorable Bala Umar Dauran, Honorable Nura Musa Zarumi, a Zulmi, sorry, Honorable Nura Musa Zulmi, Honorable Aminu Musa Magarya, Honorable Ahmad Sada Zulmi, Honorable Nasiru Abubakar Zulmi, Alhaji Ibrahim Tsoho Zulmi, Honorable Yunusa Abdullahi Kuturu, Alhaji Yakubu Gidan Oho, akwai kuma Honorable Saifullah Yusuf Zulmi, da kuma wato DG Protocol Alhaji Shehu, da kuma shi kan shi DG Media Alhaji Nasiru Usman Biyabiki, da kuma Alhaji Murtala Dan Maraya. Dukkan wa'yan jigajigai da kuka ji mun faɗi, tawaga ce wadda mai girma Speaker ya zo da ita. Kowanne muna mishi barka da zuwa a cikin wannan shiri na Ba a Wane Bakin Banza. Ba a Wane Bakin Banza shiri ne wanda ƙungiyar Ratawu, wato ma'aikatan rediyo da talabijin reshen jihar Zamfara, haɗin gwiwa da gidan rediyon jihar Zamfara suka fito da shi domin ba 'yan takarkari dama su zo su baje hajar su, su kuma gaya ma al'ummar su abubuwan da suke da su idan suka zaɓe su Allah ya ba su nasara. Wannan ƙungiya ta Ratawu reshen gidan rediyon jihar Zamfara tana da ni mai magana Mansur Abubakar Gusau a matsayin chairman, akwai Zayyanu Isa Moriki a matsayin mataimakin chairman, sai Bashir Kabir Ahmad sakatare, Garba Mande Tsafe mataimakin sakatare, Lawal Isiyaka Gusau ma'aji, Balkisu Ba Gusau sakatariyar kuɗi, Muhammad Faruk Ɗan Galadima sakataren yaɗa labarai, sai Salisu Lawal More ex officio 1 dattijon ƙungiya na ɗaya, da kuma Jamilu Sani na Zaure dattijon ƙungiya na biyu. Sai kuma ita hukumar gudanarwa ta gidan rediyon jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sa'idu Mai Shanu Tambarin Gusau. To, mai saurare da kuma mai girma Speaker da 'yan tawagarka, za mu shiga yanzu cikin shirin gadan-gadan insha Allahu bayan wannan shimfiɗa da muka yi ta tsawon lokaci. A cewa ba a wane bakin banza, in ji Bahaushe, ya ce in ba a sha ruwa ba an sha rana, ko in ba a sha dare ba an sha rana. To, cewa kai ne shugaban majalisar dokokin jihar Zamfara ba banza ta kawo ka a nan ba, akwai gwagwarmaya da tarihi da ake da shi na rayuwa. Amma saboda lokaci muna so a taƙaice mu san cewa wane ne Right Honorable Nasiru Ma'azu Magarya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraron mu da waɗanda muke tare da su, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar da kai bayani, sunana Right Honorable Nasiru Ma'azu Magarya. Kuma a taƙaice an haihe ni a garin Magarya da ke mazaɓar Kanwa a ƙaramar hukumar mulkin Zurmi ranar 2 ga watan 1 ta 1988. Bayan wannan na yi karatu na firamare a wannan gari na Magarya, na secondary school a Ƙauren Namoda, har na je kwalejin lafiya da ke garin Tsafe, wanda shi kuma karatu an ce ba yaro ba babba. Har yanzu dai ba wai na tsaya a nan ba, yanzu haka ina wani course a jami'ar jiha ta garin ta jihar Kaduna wanda muke yi a kanun yanzu. Wannan shine takaitaccen tarihi na, duk da yake ban faɗi iyali ba, akwai mata ɗaya da kuma 'ya'ya guda uku, namiji ɗaya da kuma mace guda biyu. So wannan shi a takaitaccen tarihi a taƙaice kenan daga tarihin rayuwata.
Na'am. Masha Allah, dama mun ce a taƙaice ne. To, mai girma Speaker, ga ka matashin ɗan siyasa, duk da muna maka suna kuma ma duniya tana ma suna da dattijon matashi. Ga shekarun na matasa amma kuma halaye da zuciyar ta dattijai ce, wanda haka ake so dukkan ma matashi ya yi koyi da irinka. To, ka shigo siyasa, kuma kana shigowa ban sani ba ko ka taɓa yin takara can baya, ka yi wani, ka riƙa wani mukami a siyasance, amma yanzu a wannan dai ƙarni na siyasa Allah ya baka shugaban majalisar dokoki, wato mutum na uku a jiha a tsarin shugabanci na siyasa. Za mu so mu ji na biyu, na'am, za mu so mu ji menene ayyukan su 'yan majalisa a dunkule kafin mu je ga ainihin ayyukan naka na siyasa, tunda majalisar dokoki ne ta haɗa mu nan. Mai saurare yanzu kafin ya bugo ya ji ma menene ayyukan ka da irin tambayoyin da zai maka da irin fata alherin da zai ma a ciki. A dunkule, menene ayyukan 'yan majalisa?
Abinda ayyukan 'yan majalisa a dunkule dama shine su 'yan majalisa wasu zababbin al'umma ne, mutane ne cikin al'umma. Kamar mu a jihar Zamfara muna da gundumomi guda 24 waɗanda ana tsammanin duk ɗan Zamfara, in dai ɗan Zamfara ne, to yana cikin wannan gunduma guda 24. Idan bai cikin wannan gunduma 24, to ba ɗan jihar Zamfara ba ne. Bangaren kuma yare, ko wani irin yare yake ji, ko wani abu, to in dai yana cikin wannan gunduma 24, to ɗan Zamfara ne. So cikin wannan gunduma ake zaɓo mu, mu taho majalisar dokoki, mu kasance majalisa a matsayin waɗanda za su wakilci waɗannan gundumomi guda 24 na Zamfara. Idan muka zo, babban aikin mu shine na farko wakilci na waɗannan al'umma. Kamar mu 24 ɗin, to kamar ita gunduma 24 su ne ke tare majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Za mu yi wakilci da yawunsu, da abin da suke so, da abin da suke so a yi musu, da kuma abin da suke so a bari a bari. Za mu tashi mu yi dokoki waɗanda dokoki za su yi amfani gare su kai tsaye, waɗanda Bature ke ce ma people oriented bills ko kuma laws a Turance kenan. Mu tashi mu gabatar da ƙudurora waɗanda za su taimaka ma waɗannan al'umma da muke wakilta. Idan wani koke ne, mu faɗa ma gwamnati, kuma mu faɗa cewa ga abin da ake buƙata a yi a wuri kaza, ga abin da ake buƙata a yi wuri kaza. Daga nan kuma aiwatarwar ita kuma tana hannun ɓangaren zartarwa, sai su zo su yi. Da yake ita ma ɓangaren zartarwa ita kuma tana buƙatar dokokin da aka yi, akwai abubuwan da sai da doka. To dokar da mu waɗannan wakilan al'umma muka yi, ita kuma ɓangaren zartarwa take amfani da ita domin ta zartar da abun da ya dace. So a takaicen aikin majalisa shine wakilci na al'umma su wajen gabatar da dokoki da kuma ba da shawarci ga gwamnati akan abun da ya dace a yi ma al'umma ko kuma a daina yi ma al'umma shi. Wannan shine takaitaccen aikin 'yan majalisa.
Mai girma Speaker, to yanzu idan mai saurare ji wannan, zai iya cewa yanzu misali al'ummar da take da wakili a majalisar dokoki, 'yan wannan al'umma suna da buƙatar a yi wata doka wadda za ta kare musu al'ummarsu ko dukiyoyinsu ko garinsu daga wani aiki wanda baya da kyau. Shi a matsayin ɗaiɗaikunsu ko kuma a matsayinsu na al'umma, suna iya tasowa su zo majalisar dokoki su isar da wannan ƙorafi gare ku, ko akwai wasu hanyoyi da sai sun bi su kafin su kawo gare ku?
Abin da za su yi shine wannan mutum ɗaya da ya kasance a matsayin gundumar su wanda aka zaɓo, to shine a matsayin wannan gundumar. Domin yanzu in ka zo ka ce ƙaramar hukuma guda ta taho wurin kawo buƙata, so yadda za a iso a taho a tattaro abu bukatan ba zai yiwu ba. So amma shi wannan wakili nasu da suka zaɓo don ya wakilce su, to su ne ya kamata su fara bi ta hannun shi, ma'ana ɗan masa zaɓaɓɓe, cewa mu al'ummar da muke kake wakiltar mu, muna son a yi mu dokokin da za su kawo mana kaza da kaza. Muna ganin akwai ci gaba kaza, amma an ci ci gaban nan bai da shigowa ba tare da doka ba. So muna kira gare ka don ka gabatar da wannan buƙata a zauren majalisa domin a duba a gani. So da sun gabatar ga dan majalisa ɗinsu, shi kuma zai ɗauko wannan buƙata ta su ya kawo zauren majalisa. In ya kawo ya aji ta, to za mu duba ta kuma ta ga menene amfanin ta, shin yadda ya zo da ita ta tabbata haka ne? So idan ta tabbata haka ne, sai a aiwatar da ita. Kuma ita wannan buƙata tana zuwa ɓangare biyu. Akwai abin da aka ce ma executive bills, wanda a ɓangaren zartarwa ka turo shi, saboda su ma suna ganin suke wakilta, suke mulkar jama'a da Allah ya dora musu alhaki, su duba su ga menene zai amfani da su, wanda ko da ba a samu wani ya kawo ba, su su kawo. Akwai kuma wanda aka ce ma private member bill, wanda shi kuma dan masa da ke wakilci zai kawo wannan. So in suka gaya mishi, zai zo kawo mana, mu kuma sai mu yi ƙoƙarin duba ta dan a aiwatar. In aiwatar kuma sai a kai ta ɓangaren zartarwa. Wannan shi a hanyar da ake bi a kawo koken da ake yi. Ba a dungumar dungurungu a ce sai an tara yan majalisu mutane kaza za su ga, a gundumar za su ga dan masa da yake wakiltar su, su gaya mai ga abin da ake buƙata. Shi kuma sai da adda alhakin ya gaya majalisa ga abin da ake buƙata.
Na'am. A ƙarƙashin wannan bayani, mai girma Speaker, kenan ɗan majalisa yana da nauyi sosai ga al'ummar da yake wakilta.
Ƙwarai da gaske.
To ta wace hanya ce al'umma suke morewa ayyuka na musamman kamar irin makarantu, asibitota, tituna ta hanyar ɗan majalisarsu?
To alhamdulillah, dama shi ga ƙa'idar sha'anin aikin, kamar da muku bayani a baya cewa shi ɗan majalisa babban haƙƙin shi shine ya tabbatar da ya ɗauko buƙatar wannan yanki nashi ya gabatar ma ɓangaren zartarwa, kuma ya bi, kuma ya tabbatar da an yi. Amma yi ɗin ba nashi ba ne. So hanyoyin da ake bi, kamar yadda muka bayani, shine ana kawo bukatoci a zauren majalisa. Kamar kwana-kwanan nan akwai dan majalisa da ya fito daga ƙaramar hukumar Bungudu wanda ke wakiltar Bungudu ta Gabat, wanda yana ga zaman mu na majalisa kowa ji lokacin da ya kawo buƙatar asibitin da ke garinsu na Kwatarkwashi. Wata asibiti ce wadda tana matakin primary health care, ma'ana mataki na ƙasa, wanda kuma la'akari da gundumar Kwatarkwashi da kuma masarauta ce mai zaman kanta, kuma da yawan al'ummar da ke kewaye da wannan wuri, ya ga ya dace ya kawo buƙatar al'ummar su domin a Daga darajar zuwa ga asibiti ta biyu wadda ake ce ma General Hospital a turanci. So da ƙarshe ya kawo wannan buƙatar. Bayan ya kawo wannan buƙatar kuma bisa suka dube ta kuma suka ba da shawara ga ɓangaren gwamnati domin su aiwatar. Su wannan shine abin da dan dama ake so yayi. Sai ya duba nauyin buƙatar, sai ya gabatar a zauren majalisa. In ya gabatar, su kuma majalisa sai su duba su gani. In suka tattauna suka ga amfanin ta yayi daidai, su kuma sai su aiwatar da ita, kuma sai su ba da tura ta ɓangaren zartarwa. Akwai recommendation, abin da ake cewa ba da shawara, akwai kuma inda ake cewa doka. In doka ce, a yi dokar a kai ma gwamnati ta sa hannu kuma ta aiwatar da ita. In kuma shawarwaki ne, a tura shawarwakin ɓangaren gwamnati, a tura ma ofishin sakataren gwamnati zuwa ga gwamna, shi ma ya dubi wannan shawarar, domin shawara daban, umarni daban. Doka ita ce a matsayin kamar umarni, ita kuma shawara in baka shawara sai ka duba haka zaka yi doka ta ko zaka yi doka ta ba, sai ka ɗauka. So abin da ake yi kenan, zaka gabatar kuma za a yi kuma za a kai a yi. Don haka ya gabatar, kuma yan mutane suka tattauna suka ga cewa yanayin Kwatarkwashi ya dace a ce asibitin ta kai darajar asibiti mai matsayi na biyu wanda ake ce ma a secondary health care kenan, general hospital, a dubi la'akari da gewayen da mutane ke wurin da al'umma da ƙauyuka da ke wannan wuri. Kuma ya yi wakilci mai kyau, yan masa kuma suka yi supporting din shi, ma'ana suka taimaka mashi, domin al'umma kowane ɓangare al'umma Zamfara ce. Don haka mun ba da shawara yanzu wannan a aikin da masa ya kamata ya yi, kuma ya riga ya yi.
A mai saurare, idan yanzu ka buɗe rediyon ka, to muna tattaunawa ne da mai girma shugaban majalisar dokokin jihar Zamfara, Right Honorable Nasiru Mu'azu Magarya, a cikin shirin mu na Ba a Wane Bakin Banza. Kuma an jima kaɗan za mu buɗe layi domin mai saurare ya bugo waya domin tambaya ko kuma ba da shawara ko fatan alkhairi. Amma muna fatar duk wanda zai kira zai ma mai girma speaker tambayoyi ne kan jawabin da ya ji ya yanzu na ayyukan majalisa da abin da ya shafe su. Waɗanda ma muka fi tsammani in layi ya bayar su kira su ne wato mazaɓar shi ta Zurmi ta Yamma. Kusan duk 'yan majalisar mu na jihar Zamfara, insha Allah muna tare da su, kuma daga yau tun da ya buɗe kowannen su zai zo. Don haka in ma ba Zurmi ta Yamma kake ba, kana iya kaɗan saurara ka ji abin da 'yan Zurmi ta Yamma za su ce. In ranar da ɗan majalisa kai zo, kai kuma sai ka isar da taka buƙata. Kuma mai girma shugaban majalisa shine chairman na Northern Speakers Tinubu Door to Door Campaign, wato shugabannin majalisun dokokin jihohin arewa maso yamma na neman zaɓen Tinubu gida-gida, insha Allahu. To ranka yadda mai girma speaker, bari mu je ga abu na gaba. Waɗanne nasarori ne ka samu a siyasance ya zuwa yanzu?
Alhamdulillah, mun samu nasarori sosai a siyasance waɗanda nake alfahari da su a wakilcin da nake na wannan yanki na wannan Zurmi ta Yamma. Zurmi ta Yamma tana da mazaɓu guda biyar waɗanda kowa riga san su, tun daga Dolen Moriki, mazaɓan Moriki, Boko, mazaɓar Yan Baki Dutse, har zuwa mazaɓar da nake ɗan asalinta, ma'ana mazaɓar Kanwa. Amma duk cikin waɗannan mazaɓun na da nake wakilci, babu wanda bai shaidi nasarar da ni samu a daidai lokacin da Allah ya ara mana wannan karo ba na aiwatar da wakilci. Ba wani abu aiwatar da wakilci ba, shine samar da ci gaba ga yanki. A ta dalilin wannan wakilci na ba, Allah ya bani iko na samar da abubuwan more rayuwa sosai, tun daga abin da ya shafi sha'anin ilimi, waɗanda yake makarantu da dama mun tarar da su cikin damuwoyi, kuma muka shiga ciki gadan-gadan aka farfaɗo da su, da kuma abin da ya shafi sha'anin shi kanshi kiwon lafiya, da kuma abin da ya shafi sha'anin ruwan sha, da uwa uba abin da ya shafi yadda za a inganta rayuwar al'umma, inganta rayuwar al'umma ta fannin taimaka musu da kuma ta fannin samun musu da aikin yi. Akwai waɗanda ba aikin yi ake samu musu ko kuma wani mukami, a'a, taimaka musu ake yi da yadda za su iya gudanar da al'amuran rayuwarsu. Wanda waɗannan mazaɓu guda biyar na tabbatar da na yi wannan, domin ɗaya da abin da na taɓa yi shine, ba na mancewa, shi kan shi mai girma gwamnan Zamfara Dr. Bello Matawallen Maradun da kanshi da abokan aiki na 'yan majalisa ya jagoranci a wani biki da na kaddamar a hidikwatar da mazaɓata ta Zurmi ta Yamma da ke garin Moriki wajen inganta rayuwar al'umma ta fannin raba musu abubuwan da ya shafi more rayuwa. Daga cikin wannan mun taɓo ɓangaren ilimi, don bana mantawa mun samu mu da ɗalibai musamman na firamare, tun daga kayayyakin karatu, littattafai da su kansu uniform ɗin karatu ɗin da kuma abubuwan karatu a waɗannan makarantu nasu, domin mu fara inganta su, saboda mu daga nan muka taso har muka kai wannan matsayi. Kuma a wannan rana bana manta abin da shafi iyayenmu mata, ta nan ne muka koya musu sana'o'i kuma muka gabatar musu da abubuwan more rayuwa, musamman wanda za su dogara kansu, irin kekunan ɗinki da sauran injinonin da ake neman abinci a yankunan mu na karkara, na irin na kan tuya kusai ko kuma yanayin awara da sauransu. Duk suna cikin abubuwan da muka aiwatar, banda kuma irin abubuwan da shafi ababen hawa, waɗanda wasu ka musu da baburan da wani kabu kabu ma zai yi ga Mashin ɗin da ka bashi domin ya je ya yi ya samu abin da ciyar da iyalansa. Wani ma mota hawa aka bashi, waɗanda wannan mota shi ma zai inganta ta, zai inganta ta don inganta rayuwar al'umma shi. So duk suna cikin abubuwan da muka sani ko kuma tanada a wannan yanki nawa, wanda su waɗanda nake ko suke saurare na a waɗannan mazaɓu na guda biyar sun tabbatar da haka. Kuma al'ummar Zamfara, musamman kamar da nace maka, gwamna da kanshi da 'yan majalisa da sauran abokan arziki suka shaidi zuwa na hedikwatan mazaɓata muka aiwatar da wannan. To wannan yana ɗaya daga cikin nasarorin da nake alfahari da su. Nasara ta biyu da nake alfahari da ita, ɓangare na biyu kenan, shi kuma ɓangaren samun mu da waɗanda suke da ilimi na zamani, irin harkokin aikin yi wanda zai su dogara kansu da iyalansu, wanda na sha faɗa yanzu haka da nake zama da kai, in ba na ɗauko alƙalumma na ba, in zaka tambaye ni mutum nawa ni sanadin samun ma aiki a matsayin na ma'aikacin gwamnati a yanki na na Zurmi ta Yamma, wala ba zan iya kawo maka shi ba. Ban iya ce maka 100 ne, 100 ne, 300 ne, tun daga ma'aikatan lafiya, sai in an kawo alƙaluma da nake ajewa, tun daga ma'aikatan da za su koyar da ma'aikatan koyarwa, ma'aikatan lafiya, ɓangarora daban-daban. Idan aka dawo kuma ɓangaren da ya shafi sha'anin 'yan siyasa, domin akwai 'yan siyasa, akwai kuma waɗanda su kuma ilimi suke da shi, suna son a nemi musu a musu aiki, sa musu aiki. Su kansu 'yan siyasa mu, in aka dawo ɓangaren taimakon da aka musu domin su riƙe iyalansu, ina ganin shi ma in ba na taho da takarda ba ko na da littafi na, to a kai ba ne ya faɗin adadin alƙalumman saboda irin yawan da suke tare da shi. So waɗannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da in tuno da su nake ganin mun yi nasara a daidai wannan lokaci da Allah ya ba mu, kuma nake ganin cewa la'akari da su, duk wanda ya tsara wannan cikin wannan lokaci, musamman lokaci da adda wahala irin wannan, a lokacin da ya taho da jarabawowi kala-kala daban-daban, tun daga sha'anin da ya shafi annobar corona da sha'anin tsaro da aka gada, wanda ba mu kaɗai ba ne a jihar Zamfara, ya kasance ko ina Najeriya, da kuma baya bayan nan sha'anin tattalin arziki wanda ya samu matsala a duniya baki ɗaya, ba ma a Najeriya ba. So aka ce cikin wannan rukunan abubuwan na faɗi, waɗannan wahalolin, a tanadar da wannan cigaba ga ma ɗan majalisa, ba ɓangaren gwamnati ba ko ɓangaren zartarwa. To ina tsammanin insha Allahu mutane za su zama shaida cewa an yi abin da ya dace, kuma ana kyautata san in za a samu wata dama, kuma damar ta zo daidai cewa waɗanda abubuwan guda uku babu su, babu annoba da aka fuskanta, babu sha'anin matsalar tsaro, babu tattalin arziki. So waɗannan za a ce yan kaɗan kaɗan ne ko kuma 0% cikin irin abubuwan da ake tunani a yi. Kullum ina alfahari akan wannan, kuma ina gode ma Allah akan waɗannan abubuwan.
Kaɗan numfasa, mai girma speaker, kafin mu dawo, don na san abubuwan da yawa. Za mu koma sai in ji to a ɓangaren kuma aiki na majalisa ɗin, wannan kayi ne a siyasar kai kashin kanka. Amma kafin nan bari ka ɗan huta. Akwai waɗanda suka shigo, akwai Nasiru S Fulani Kanwa, akwai DG Jafar Kanwa, akwai DG Jafaru Kanwa, akwai Tafi da Kanwa gida gida, akwai Aminu Magaji Tataka ne?
Tataka.
Tataka. Akwai PA Tanimu Aminu Magarya, akwai Sanusi Liman Kanwa, akwai Bashir Sali Gidan Goga, akwai Jabir Mai Kano Gidan Goga, Honorable Bello Abubakar Gidan Dan Zara ko? Gidan Dan Zara. Sai akwai shugaban ƙungiyar fataken shanu ta ƙasa reshen jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Comrade Aminu Garba. Sannan akwai Transport Officer House Tajuddin Badamasi Gusau, akwai Ɗayyabu Ibrahim Gurbin Bore, akwai Alhaji Usman Ambaya Zulmi, akwai Bashar Kwashabawa, akwai Abba Isa na Huce, media na speaker. Wayannan su ne wayanda suka shigo yanzu a daidai lokacin da wannan shirin yake gudana. Kuma mai saurare, kamar yadda nake ƙara tunatarwa, idan yanzu ne ka buɗe rediyon ka, to kana tare da mai girma shugaban majalisar dokokin jihar Zamfara, Right Honorable Nasiru Mu'azu Magarya, a cikin wannan shiri na Ba a Wane Bakin Banza. Mai girma Mr. Speaker, mun ji a ɓangaren siyasar kanka. To a ɓangaren aikin kuma majalisa fa, me kake iya tunawa shi ma na nasarori wanda dai ana ta ji ga daga majalisar dokoki, amma dai yanzu an ce daga bakin mai ita?
Alhamdulillah. So kamar da kace ɓangaren majalisa kuma, alhamdulillah, kusan a tarihi ya nuna cewa tun daga majalisa ta ɗaya har zuwa ta mu ta shidda da muke yi, ba taɓa samun majalisa wadda ta yi wasu aikace-aikace da suke da muhimmanci kai tsaye ga rayuwar al'umma ba a jihar Zamfara kamar majalisa da nake jagoranci ta shidda, wadda 'yan majalisa da taimakonsu da goyon bayan su muka gabatar da irin waɗannan abubuwan. Misali, mun gabatar da dokoki waɗanda su dokokin a kai tsaye ne suna inganta rayuwar al'umma. Domin ba ni manta, ko 'yan kwana-kwanan nan, daga cikin wasu dokoki da mai girma gwamnati samu hannu, akwai na ɓangaren ilimi, wanda a lokacin wannan doka tun jihar Sokoto take, wadda yanzu mun daɗe ma da baro jihar Sokoto.
Amma dai sai zuwan mu aka gabatar da wannan doka kuma aka aiwatar da ita, wadda za ta taimaka ma sha'anin ilimi na bi ɗaya a cikin jihar Zamfara, wanda muka fito daga cikin wannan ƙarni na gado, wanda ya kamata a ce muna cikin matsayar tamu ta kanmu ko kuma cin gashin kanmu. A bayan wannan mun yi dokoki waɗanda suka taimaka ma gwamnati wajen bunƙasa rayuwar jama'a, irin empowerment ɗinsu, kamar waɗanda za su tanadar musu da harkokin more rayuwa da kuma waɗanda za su sanya kowa da kowa. Alal misali, abin da ce sanya kowa da kowa, akwai irin mutanen da suke da buƙata ta musamman, waɗanda su an sha a yi abubuwa da ba taɓa ɗaukar su da muhimmanci ba, amma zuwa wannan majalisa mun ɗauke su da wannan muhimmancin gaske. Mun yi kuma doka wadda take za ta yi hukunce-hukunce ga duk waɗanda suke da sha'anin ta'addanci ko wanda suke da sha'anin ba da bayanan sirri, da yake shi sha'anin tsaro sha'ani ne wanda yake damuwar kowa, wanda duk wannan mu muka yi ta a daidai wannan lokaci sanda muke jagoranci na majalisa tare da ni da kuma 'yan uwana 'yan majalisa. Akwai su da dama, kamar da nace maka, wasu ɓangaren ilimi, wasu ɓangaren inganta rayuwar al'umma, wasu ɓangaren iyayenmu mata. Dokoki ne ga sunan sun yi sama da ƙwara 40 wanda muka gabatar aka samu hannu, banda waɗanda ma ba a samu su hannu ba, da kuma waɗanda har yanzu suna nan mataki na karatu ɗai, wasu karatu na biyu, wasu kuma suna cikin ɓangaren sha'anin ɓangaren kwamiti. So suna ɗaya daga cikin nasarori na ɓangaren majalisa da muka yi. Haihuwar jiya mun yi ƙoƙarin dokokin da suka sa a haƙiƙar abubuwa da dama. Kamar misali na baya bayan nan shine makarantar kiwon lafiya da ke nan garin Gusau, wadda a lokacin tana School of Nursing a turanci, amma saboda rashin doka ba a inganta ta ba zuwa college. Amma dai zuwan mu, cikin dokokin da muka yi na kwana-kwanan masu amfani ga al'umma shine mun maida ta ta koma college, kuma gashi har mai girma gwamna ya sa mata hannu. Banda wannan, la'akari da muka duba a yanayin yawan al'umma ta jihar Zamfara, kuma muka sake ganin cewa ya dace har waje a yi doka za ta kirkiro da wata ƙari banda wannan, a domin samun cike gurabun sha'anin da shafi kiwon lafiya na wannan mataki, wadda kuma mun kirkiro da wannan doka wadda ita ma ta sanadar da ita a garin Zurmi, ƙaramar hukumar Neto, domin ta ƙara taimaka ma sha'anin lafiya, musamman a wancan ɓangare na Zamfara ta Arewa, wadda ita ma an sa mata hannu, kuma tuni an riga mai girma gwamna ya rufa mata hannu bayan majalisar dokoki ta aiwatar da waɗannan dokokin. Akwai kuma dokoki na baya da su ma da suka shafi hukunce-hukunce, waɗanda hukunce-hukuncen nan su ma tun ana gwamnatin Sokoto ba a taɓa tsara da za a yi hukunce-hukunce ba ga irin manyan laifuka waɗanda suke laifuka ne wanda mu a matsayin mu na musulmai suna ɗaga hankali kuma suna tada mutane hankali. Misali, a lokacin baya a jihar Zamfara an ji sadda aka walakantar da Alkur'ani mai tsarki, wanda duk irin dokokin da ya kamata a yi a lokacin a yi hukunce-hukunce a ga irin wannan laifin ya kafa su babu su. Amma irin wannan dokar da muka yi, mun tanadar da waɗannan abubuwan da su wannan hukunce-hukuncen. Wani zai kaiwa cikin lugu, wa iyazu billah, ya ɓata yaro ko ya ɓata yarinya mai talla da sauransu. Duk irin waɗannan abubuwan, dokokin da suke taimaka ma al'umma kai tsaye, duk mun aiwatar da su a wannan majalisa, kuma ina alfahari da su da yan uwana yan majalisa, kuma muna da fata da niyyar cewa mahi yawan waɗanda suka ci gaba da irin su za mu ci gaba da yin su bayan Allah ya sake ba mu dama mun dawo a wata majalisa da muke kyautata su da izinin Allah.
Babu shakka waɗannan dokoki kan abun a yaba ne, saboda sau tari za a ga mutum ya aikata wani laifi, idan aka kai shi ko kotu ko wajen 'yan sanda, sai a ce ai ba dokar da ta ce a hukunta shi ko irin hukuncin da za a yi mishi. To wannan gaskiya abun alfahari ne da jin daɗi ƙwarai da gaske. To masha Allahu, kafin mu je ga buɗe layi, ina farin cikin sanar da al'umma cewa shugaban zartaswa na hukumar rediyo da talabijin, Alhaji Sa'idu Mai Shanu Tambarin Gusau, kasancewar mun ce za mu fara wannan program ƙarfe 4 ne zuwa 5, to kuma an tsaya sallah da shiryawa kafin a shigo wajen 4:30, to ya ce ya ƙara muna minti 30 mu yi awa guda insha Allah. So da wannan zan ce, idan masu saurare suka ji wannan bayani naka, ana da kyakkyawan zaton cewa idan Allah ya baka nasara ka dawo, za a san ina ma za ka dusa. To amma dai har yau ɗin dai, daga bakin mai ita, waɗanne ƙudurori ne yanzu kake da su ga al'ummarka idan Allah ya baka nasara ka dawo?
To alhamdulillahi, dukan ɗan adam idan ya yi abu aka gode aka yaba mashi, to yana ƙoƙarin luka abun da ya yi. Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda shi ya yi mu, shi ya yi komi, bai da duk wata buƙata gare mu. In ya baka ni'ima, yana buƙatar ka gode mashi domin ya ƙara maka wannan buƙata. In Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu, ya adda komai muke nema gare shi, zai muhimmantar da godiya a kansa, to ina ga mu 'yan adam da muke da rauni. A don haka, bisa waɗannan ƙudurora da muka faɗo ko ayyuka, in Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ba mu nasara karo na biyu, so duk waɗannan abubuwan da muka yi, kamar da na faɗa ɗazu a dunkule, kamar An yi su ne a matsayin shimfiɗa. Za mu yi abun da muke tsammani zai lullunka su da izinin Allah. Bayan kowane ɓangare za mu taɓo na ɓangaren inganta rayuwar al'umma da muka fara, shi ma za mu ci gaba da shi, domin inganta rayuwar al'umma take ba da dama duk komai su yawaita. Haka ɓangaren ilimi, kamar yadda muka ɗauko shi kashi, za mu ci gaba da shi wajen tabbatar da cewa yaranmu sun tashi sun samu ingantaccen ilimi domin su kai matsayin da zai iya taimaka ma al'umma. Haka kuma ɓangaren da ya shafi ayyukan yau da kullum da muke gabatar ma da gwamnati domin ta ci gaba da aiwatar da su na ci gaba na lungu da saƙo, na karkaru da sauransu, da yake mutanen karkara ne, su ma za mu suna ɗaya cikin ƙudurorin da ya Allah ba mu nasara, za mu aiwatar da su, mu tabbatar da cewa kamar yadda gwamnati ta ɗauko wasu ta aiwatar ta gama da su, wasu kuma ta kammala su tana kan yi, to za mu tabbatar da cewa ta gama su kuma ta ƙirƙiro da su sababbi wanda take yi, waɗanda mu kuma muke iya yi kamar cikin ayyukanmu da muke yi. Duk abin da na yi, to ina baka tabbacin cewa bayan nasarar mu, a zaci cewa da yawa da abin da ya fi wannan yawa, in Allah da shi zai kasance tare mu. Da haka ina ba al'ummar Zurmi ta Yamma tabbacin cewa da izinin Allah, bayan Allah ya dawo da mu ga wannan kujera muka samu nasara daga gare su, da kuma ita kanta al'ummar jihar Zamfara gabaki ɗaya, da ita kan shi wanda mai girma gwamna ke jagoranta, da izinin Allah za mu yi abin da ya dace sama da wanda aka yi yanzu. Mai girma gwamna ya ɗauko ayyuka, ko ya gani, duk da abubuwa guda uku da na faɗa da bai da su, amma ba su ya karya ba, amma ya ci gaba da yin su. Kuma an sha ba da misalai cewa ƙasashen da suka ci gaba da kuma jihohi a Najeriya, a mafi yawancinsu ƙaramin lokaci baya ba dama aiwatar da ayyuka na ci gaba, sai wanda ya samu cikakken lokaci. A Zamfara, in zan ba da misali, mai girma tsohon gwamnan Zamfara, His Excellency Mahmud Aliyu Shinkafi, ya yi iyayen shi wajen ganin ya farfaɗo da sha'anin ci gaban jihar Zamfara. Ban mantawa, tituna kawai da yasa aka fara yi a Zamfara da makarantun da yasa aka gewe da ba san gewe su a wannan lokaci suna da ɗimbin yawa. Amma Allah cikin ikon shi zan bai samu karo na biyu ba, ya kasance wasu ayyukan da dama ba tare da an yadda su ba, balantana a ci gaba da su. Saboda ga al'ada ta shugabanci a Najeriya ta siyasa, mafi yawanci a gwamnati in ta zo aka samu sauyi, to bata cika aiwatar da aikin da ta tarar da wata ya ba, ko da na ci gaban al'umma ne. Su ba da damar da za a yi a dawo karo na biyu, shi zai ba da dama tun daga gwamnati da ni kaina da 'yan majalisa mu ci gaba da aikin da muka fara ba mu ida ba, da wanda muka gama, da kuma ƙirƙiro da sababbi ta kowane fanni, fannin ilimi, fannin lafiya, fannin tsaro, fannin inganta rayuwar al'umma, da izinin Allah.
Masha Allah. Har yau dai, kafin mu koma ga masu saurare mu ji tasu gudunmuwa. A menene dangantakar majalisar dokoki da kuma ɓangaren zartaswa a wayannan tsawon shekaru 4 da ya rage watanni kaɗan da aka yi tare?
Na taɓa wani jawabi a lokacin da muka je taya mai girma gwamna a shan ruwa na watan azumi da ya gabata. Na faɗa cewa da ɓangaren zartarwa da ɓangaren majalisa da ɓangaren shari'a kamar ɗan Jimma ne da ɗan Jimmai da ɗan Jamilu. Duka suna taya kafaɗa da kafaɗa, kowane baya iya yi sai da wani. So idan alaƙa ta samu damuwa, al'umma suke samun damuwa kai tsaye, ba ya zartarwa ba ko majalisa ko ɓangaren shari'a. So don gudun kada al'umma su ciwo, ɓangaren zartarwa mu, alhamdulillah, mun samu kyawun shugabanci na jagora, shugaban mu wanda ke ƙoƙarin ya kawo sauyi da zaman lafiya a jihar Zamfara, mai girma gwamnan Zamfara. Ɓangaren majalisa, alhamdulillah, Allah ya kawo da ƙananan shekaru. Dama an ce mai ƙananan shekaru wani lokaci yana iya hazaƙa tare da kuma taimakawa masu shekaru da dama don ba da shawara. Ni da abokan aiki na, musamman irin su deputy da sauran masar da muke tare da su. Ɓangaren kuma shari'a, su kuma mutane suna da ilimi, suna da hankali, musamman su ma suna da jagoranci na ƙwarai. To haɗuwar mu sai ta sa dangantakar mu ta yi kyau ƙwarai da gaske. Don haka mun samu ingantacciyar dangantaka tsakanin waɗannan ɓangare guda uku, duk da ɓangare guda biyu ko ka tambaya, amma ni na ƙara
na uku din. Tambayar ta uku tana nan ciki.
Saboda na faɗi da ka haɗu da ka haɗu muke tafiya. Su ɓangaren zartarwa, gaskiya muna da kyakkyawar mu'amala sosai, ba mu taɓa samun wata ɓaraka tsakanin mu da ɓangaren gwamnati ba. Za a zo da buƙata, mu kalle ta da idanun basira. Idan muka kalle ta ta jama'a ce, za ta ci gaba da al'umma, sai mu ba da shawara kuma mu aiwatar da ita. Idan muka kalli an turo da wannan buƙata kuma fahimci cewa za ta amfani ga mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku, kuma sai mu yi ƙoƙarin kauce mata kuma ba da shawara kuma sauraro. To alhamdulillah, yana sauraron mu akan wannan. Haka shi kan shi mai girma gwamna, duk abubuwan da zai kawo na buƙata, zai kawo buƙata da bata shafi mutum ɗaya, mutum biyu, uku ba, zai kai majalisa domin mu duba ta da idanun basira. Ya sha faɗa cewa in ya kawo duk abin da muka ga bai dace ba, to kada mu ji kunya, kada mu ji shakku, Mu gaya masa cewa wannan abu ya dace ga al'umma ba, kuma shi ma he's ever ready, a shirye yake ya tabbatar da cewa abun ba a wanzar da shi ba. Kuma mun tabbatar da muna wannan, kuma in mun je muna samun waɗannan haɗin kai. Haka zalika, banda su ɓangaren zartarwa a tasu buƙatu, to ko mu ɓangaren majalisa muna na buƙatu waɗanda ba kamar ambata ba mai iya yi sai yau da wani. Ba mu taɓa zuwa da buƙatar majalisa ba wata shahi ci gaban majalisa da za a gabatar da dokoki ba tare da ɓangaren zartarwa sun mana ita ba. Misali, a lokacin da muka shigo majalisa a shekara 2019, kowa ya san yadda muka tarar da wannan gidan. Bai ma samu yanayin da za a yi tsaya a aiki ba, domin waɗannan nasarorin da muka ci ba mu same su ba sai dan saboda samun ci taimako daga ɓangaren zartarwa. Da ba su taimake mu da wannan taimakon ba, ba mu aiwatar da wannan ayyuka. Ba da ɓata lokaci ba, mai girma gwamna bai ma fara taɓa fadar gwamnati ba, inda nan ofishin shi take, sai dai fara ba da umarni na a sauya fasalin majalisar dokoki domin a samu da yanayi mai kyau. Kuma wannan ya aka yi waɗannan abubuwa. Bayan wannan, mai girma gwamna, duk wasu abubuwan da suka shafi haƙƙin majalisa wanda za su taimaka ma aikin majalisa, tun daga mu da muke wakiltar al'umma har su kansu ma'aikatan majalisa da zan su ne kashin baya na aikin majalisa, su adda tarihi na sha'anin majalisa, ba mu taɓa zuwa da wata buƙata wadda mai girma gwamna bai ba mu ba, ko kuma ɓangaren zartarwa ba su ba mu ba. Haka ɓangaren alƙalai, ɓangaren shari'a, su ma suna aiki da mu kafaɗa da kafaɗa. In mun zo da abu wanda suka ga cewa ya sha bamban da abin da suke da shi, za su kira mu mu zanna a teburin shawara domin a fayyace abin zai amfani al'umma. Haka su ma in sun ji mun zo da wani abu wanda suka ga cewa yana da kyau su shigo ciki, su ma suna taɓa, suna tuntuɓar mu, mu tuntuɓe su, su tuntuɓe mu. Wannan alaƙa dai a taƙaice ta kasance da kyau har waɗannan shekaru, kuma mun yi unhwanin riƙe ta ne domin al'ummar Zamfara, ba domin al'ummar gwamna ba ko speaker da 'yan majalisa ko kuma chief judge da sauran ɓangaren shari'a da gidan dakani. Wannan shi ne.
Masha Allah. To sai tambaya ta kusa ga ƙarshe, dangantaka ka da 'yan uwa 'yan majalisar dokoki. Domin mukan gani ga waya ana rubutuwa, ko gaskiya ne haga ana cire babbar riga ana nuna yatsa tsakanin 'yan majalisa, duk da dai an ce yana ɗaya daga cikin ayyukan majalisa in dai don a hito da abin da yake gaskiya ne, amma dai a nan ɗin muna ganin cewa in muka shiga sai mu kai kiran ku kamar taubasan juna, wannan ya ce kaza, amma kuma ana ɗan yin sama ɗaya, amma dai ya dangantaka take?
Ka san ko ba ga majalisa ba, duk da za a tara mutum 10, fiye da 10, a ce a aje wannan abu ana son a tattauna da shi a canza mai fasali, so za a samu ra'ayuwa daban-daban.
Gaskiya.
Kuma da ra'ayuwa daban-daban ake kaiwa ga ra'ayi mai kyau. Majalisa an haɗu ana kawo abu a tattauna shi akan al'umma. So lokacin da aka fayyatar da shi, a lokacin kowa zai kawo nashi ra'ayi. Amma alhamdulillah, ta daɗi da majalisa, duk sanda ka zo da ra'ayi ka faɗe shi, ka tashi ka kare shi, so wani ya kawo nashi ra'ayin ya faɗe shi, tashi kare shi, majalisa za ta dubi wanda ra'ayin shi ya fi daidai da ci gaban al'umma, kuma shi take aiwatarwa. Ba ta kallon ka kai a matsayin ka dan majalisa dole sai an biya ba buƙatar ka. A in dai buƙatar wanda ci gaba da bayani wadda haka wannan dangantaka haka take tsakanin majalisa da shi kakakin majalisa da kuma kowane dan majalisa. Al'ada ce ta ba da ra'ayi, kuma in an kawo ra'ayi za a tashi a yi duk abin da ya dace, da ƙarshe a ɗauki wanda a daidai. Alhamdulillah, tun cikin wannan shekaru da muke majalisar mu ta dokokin Zamfara ba a taɓa samun wata hayaniya wadda kowa ce yau an samu wata hayaniya a majalisa ba. Irin za a ga wasu majalisu a ɗauki sanda don da sanda ake komi a gudu, wani ma a maka ta ƙasa, wani ma wurin ban majalisar Zamfara na taɓa sanin wanda aka kare ma hauri a wata majalisa wurin rigingimun jan sanda saboda rigingimun ra'ayoyi. A mu muna amfani da hankali da kuma bayanai. A don haka shi tashi a yi irin abubuwan da suka dace wani abu ne wanda dan adam wanda ke ƙoƙarin ya kare mutuncin al'ummarsa, to wani lokaci kan kasance yi zuha ta da jijiyar waya dan dai kare mutuncin al'ummarsa. To duk jijiyar waya da ake tada a majalisa da hayaniyar da ake yi, ba a yin ta don ko shugaban majalisa ko shugabancin majalisa, a ana yi ne don ɗaya za a kare martaba da al'umma. Na ba da misali kwana-kwanan nan ma ga abin da ya kawo ci gaban ga na kwatarkwashi. Da yawa an tashi ana ta ƙoƙarin a tada jijiyar waya domin a fahimci yadda abu yake, har aka gano cewa tabbas wani abu ne wanda zai inganta rayuwar al'umma, kuma kowa ya goye shi.
Dan ba salon alon kawai aka zo aka wuce ba, ba a tattauna
ba salon alon ba, domin idan muka yi salon alon to ba mu kasance mu wakilan al'umma ba ne. Mun yi son mu yi ta a bayyane, a ga inda aka yi daidai, a ga kuma da kurakurai, domin yan adam muke. Shi zai ba da wasu su zo su ba da shawara cewa abubuwan da aka yi kaza a kaza. Shi sa har ƙungiyoyin sa kai CSO duk suna zuwa su kalli zaman majalisar da ake yi. Haka zalika lauyoyi, ƙungiyoyin su suna zuwa su kalla domin su kalli wani abu wanda aka bayyana, don ba ma ɓoye komi. So wannan ba wani abu ba ne. Alhamdulillah, muna dangantaka mai kyau tun daga mataimaki na da duk 'yan majalisunmu da muke tare da su mu 24, ko kuma in ce mutum 22, da yake muna da rangwame na mutum biyu da Allah ya rasuwa, muna masu fatan Allah ya ji kansu kuma ya kyautata namu.
Amin.
Masha Allah, to mai saurare dai kaji jawabin mai girma shugaban majalisar dokokin jihar Zamfara, Right Honorable Nasiru Mu'azu Magarya, wanda ya kwashe kimanin mintuna 46 yana gabatar da wannan bayani. Yanzu kuma za mu ba da dama gare ka domin kai ma ka bugo ka yi tambaya ko ka ba da taka gudunmuwa. Amma wannan shiri muna da sharuɗa wanda idan mutum ya kauce sharuɗan, to ba za mu ɗauki wayar shi ba. Sharaɗi na ɗaya shine idan ka bugo ka same mu kana kusa ga rediyo, ƙara ta yi yawa, to ka jaye kusa ga rediyon nan. Sharaɗi na biyu kuma, ka yi tambaya ko magana akan abun da muke tattaunawa na ayyukan majalisa da kuma takarar shi mai girma sifika. A sharaɗi na uku, mu mutunta lafuzzanmu da duk za mu yi amfani da su a cikin wannan. Wanda ya kare wa'annan sharuɗa, to muna gaya mashi ba za mu ɗauki wayar shi ba, ya karya sharaɗi, kuma mu ma za mu aje wayar shi domin ya karya sharaɗin mu. Muna fatan za a kiyaye wa'annan sharuɗa. Kafin wannan lambar da zan faɗa, akwai waɗanda suka shigo kuma tare da mai girma speaker, dukkan su masoya ne da abokan arziki, mu yana da kyau mu faɗe su. Akwai Alhaji Gaddo Magajin Boko, akwai Alhaji Alina Mai Zuma, akwai Honorable Ibrahim Nabara Moriki, sakataren APC na ƙaramar mulkin Zurmi, akwai Alhaji Abdullahi Bature, shi ma exco ne na APC na Moriki na jiha, akwai kuma Alhaji Ibrahim Dan Bakwai Moriki, akwai sakatare Alhaji Bala Umar Dauran, akwai Aliyu Muhammad Zurmi. Dukkan su sun rako mai girma a speaker a wannan. To lambar da za a same mu ita ce 08037642122. Zan maimaita: 08037642122, 08037642122, ko kuma 09163099421. To ga na farko. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Shugaban taro na Zamfara Rediyo, Alhaji Mansur Abubakar Gusau, barka da aiki, barka da yamma.
Barka ka dai dan uwa, wa ke magana?
Kana magana da mataimakin shugaban ƙungiyar mabuga waya na jihar Zamfara, Hassan Yan Buhu, daga bakin tsohuwar kasuwar Gusau.
To Malam Hassan Yan Buhu, ka ji abin da muke tattaunawa da mai girma speaker.
Na san shi mai girma speaker.
Na'am, to menene?
Shi daga yankin Zurmi.
Na'am, menene gudunmuwarka?
San kuma yana ma jiha aiki.
Na'am, haka ne.
Kada ka yi mamaki in ka ji an bugu ba daga Zurmi ba.
Na'am.
Don haka muna mashi fata alkhairi bisa ga wannan jagoranci da yake. Alhamdulillah, abin alfahari ne matsayin shi na matashi.
Na'am.
Yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi ya samu haɗa kan majalisa, wannan abin alfahari ne kamar da ya bayani.
Na'am.
Ba a taɓa samu ba tun lokacin da ke wannan jagoranci a ce an samu wani rashin fahimta wanda har ya kawo a ce gashi ana ba hammata iska kamar da muka gani wasu majalisu. Wannan gaskiya abin yaba ne, Allah shi kara jagora.
Amin.
Allah ya taimake ka, irin haɗin kai da kuke ba ɓangaren zartarwa, musamman shi mai girma gwamna, bisa ga irin tunanin shi na ciyar da jiha gaba, shi ma wannan abin yaba ne, muna fata a ci gaba da haka.
Na'am.
Insha Allah.
Kuma ɓangaren musamman da inda ka hito a Zurmi, na san ɓangare ne wanda ke fama da matsaloli abin da ya shafi tsaro, wanda kuro shi muke fata Ubangiji Allah shi kawo mana salama, ya kawo mana mahita.
Amin, amin.
Ban sani ba, Allah subhanahu wataala ya ƙara baka dama wanda mun san insha Allah rantsuwa da kuka jira. Wace irin hanyar za ku sake bi? Mai yiwuwa kila ku shawarci mai girma gwamna a tunkari sabon shugaban ƙasar da zai shigo, ganin cewa an ƙara taimaka ma wannan jiha, ko da da ƙarin jami'an tsaro ne da kuma wasu hanyoyi daban-daban, ganin cewa an ƙara samun salama da zaman lafiya a jihar Zamfara.
Na'am.
Ina roƙon Ubangiji Allah ya sa wannan zaɓuka cikin aminci, kuma Allah ya ba mu cikakken nasara.
Amin.
Na gode ƙwarai, mai magana Hassan Yan Buhu, bakin tsohuwar kasuwar Gusau, mataimakin shugaban ƙungiyar mabuga waya na jihar Zamfara.
To madalla, mataimakin shugaban ƙungiyar mabuga jiha na jihar Zamfara, Hassan Yan Buhu. Mai girma speaker zai ansa tambayar ka bayan mun gama karɓar masu kira. Wa alaikum salam, da wa muke magana?
To alhamdulillah, sunana Aminu Dan Fulani ta ba mai fitar kuɗi maza ya ƙungiyar mabuga waya ta jihar Zamfara.
To Aminu Dan Fulani ta zame Kwatarkwashi.
To masha Allah, na ji shugaba, Ubangiji Allah ya saka mai da alheri.
Amin.
Amin, amin, ta zame.
Gaskiya mun ji Allah majalisar dokoki ƙwarai da gaske, gaskiya ina yi mamaki bisa ƙoƙari da yake yi.
Alhamdulillah, masha Allah.
Mun gode ƙwarai.
Alhamdulillah, Ubangiji Allah ya ƙarfafa.
Amin, amin.
Amin.
Amin, amin.
Amin, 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 amin.
Masha Allah. To madalla Malam Aminu Dan Fulani, da fatan alkhairi da kai zuwa ga mai girma speaker. To lambar da ita ce 08037642122.
Wa alaikum salam, da wa muke magana? Hassan Ibrahim.
So
Oh, waɗin Boko. To masha Allah, to kai dan gida ne kenan ko?
Da Allah ai wata doka wanda za a sa ruhuna cikin wani gwamnati ko wani lokacin da aka yi abu da yana sa ruhani na gwamnati ya gaskiya mu ta doka. Shekara 8 sama sama mu da haka kuwa yau. Wanda wani abu har ya zuwa so akalla tsakanin ruwa da so. Zuwa da tahiyar awa 3.
Majalisa ta yi doka a ƙara runhuna kace ko?
Da za su a samu ci gaba ko?
Ok, to rumfuna su ci amfanin gwamnati.
Ci amfanin gwamnati.
Masha Allah, to
Ai kai abin da ya dace, dama an ruhunoni su ne al'umma. Eh, kuma da abin za ka yi a ruhunonin ne kuma al'umma ne. Mun ji daɗi wannan shawara da ka ba da, kuma za mu duba insha Allah.
Eh, muna ji.
Ruhuna aka zaɓi kuma ruhuna aka zaɓi, amma gaskiya muna da ƙarancin samun alheri da gwamnati saboda Allah, kuma mu an sha mana ruhuna amma ba mu gane.
To ga nan Mr. Speaker to ya yi magana. To insha Allah Mr. Speaker ya ji kuma ya rubuta. Insha Allah kuma da ƙarshe zai ƙara bayani ciki insha Allah. Eh.
Tafiya tsakanin ruwa ta zongo da zuwa zongo awa a tafiya awa 3, amma kada ka tabbata da abin da ba za hawa yanzu. Wani lokacin na ina da tashi. Ni yanzu shekara 8 ina nema har sa mu dawo da muke ciki an ce mu ne wasu doka, amma gaskiya ban da wani abin za ta yi naira 10 ne. Ko naira
To insha Allah dai To insha Allah mai girma speaker ya ji magana kana yin wa'annan dokoki ɗin, za a baka ansa ƙarshen shirin insha Allah. To mun
To insha Allah.
Ya yi Malam Hassan Ibrahim Boko da wannan gudunmuwa. To wa alaikum salam. Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Kuna magana da Mama Anas da Ƙauren Namoda.
Mama Anas daga Ƙauren Namoda.
Ina manya manyan baki barka da zuwa.
To suna jin ki.
Gaskiya sun yi jawabai. Ubangiji Allah ya saka mai da alheri.
Amin Mama Anas, mun gode ƙwarai.
Gaskiya ya yi jawabai sosai don da duk mai hankali zai ɗauka.
Na'am.
Ina mai roƙo Ubangiji Allah mai da shi kujera sai na shi da Ubangiji.
Amin Mama Anas.
Muna godiya.
Madalla.
Allah ka kuma mu zaman lafiya.
Amin, amin.
A wasu shugabanni addu'a.
Amin, Allah saka da alheri ƙwarai.
Sun ɗauko ayyuka na alheri. Sai an zaɓe su, in sun ci za su kai kowa kujeru sai ba sai a iyali.
Haka.
Amma in ba a zaɓe su ba har yau sai an rubuta wata alheri da suka fara.
Gaskiya ne Mama Anas.
Al'umma su zaɓe su. Sai mu da alheri. Ubangiji Allah ya saka.
Isar da korafinmu sai ya kasance muna da mata, muna da maza. Mun fi ƙungiyar ga samu domin ganin cewa mun isar da sakuna gare su. Mai girma speaker, akwai waɗanda ƴan ƙungiyar mu waɗanda ba manta sukan iya zuwa waje su samu wani abu wanda zai kawo matsaloli ga gwamnati.
Malam Muktar, Malam Muktar, lokaci na tafiya, akwai mutane kan layi. Yawwa, to masha Allah. To wa alaikum salam. To masu saurari sai a yi haƙuri saboda lokaci, iya abin da za mu iya ɗauka kenan. Muna godiya ga waɗanda suka ba da gudunmuwa. Na'am, waɗanda suka ba da gudunmuwa. Kafin mu je ga mai girma speaker domin yin magana, kamar wannan Hassan Yan Buhu ya yi magana akan matsalar tsaro idan aka dawo yadda za a tunkari ta, har yake ba da shawara a je a samu shugaban ƙasa na wannan lokaci ko a samu ƙarin jami'an tsaro. Sai Aminu Dan Fulani da ya fatan alkhairi, sai Hassan Ibrahim Boko da ya magana rumfuna, da kuma Mama Anas wadda ita ma fatan alkhairi ne ta yi, da shi Muktar asibitin Shagari. To kafin wannan akwai wato Nasiru Abubakar Zulmi wanda DG ne a Ruwatsa, ya ba Mama Anas tela ta zo gobe ta karɓa saboda wannan yabo da ta yi ga 'yan majalisa da kuma shi majalisa. Sannan kuma shi wannan wato Ibrahim Boko, Hassan Ibrahim Boko, ciyaman na Rumfa, shi ma DG ya ba shi mashin. To a Rumfa ta fara shi kenan. To ciyaman Hassan Ibrahim Boko, ciyaman na Rumfa, an baka mashin. Masha Allah. To Muktar asibitin Shagari, shugaban ƙungiyar mara, Honorable a Hassan a Kano ma Yusuf Kano ma ya ba ku 50,000 kuma ku dan sharuwa.
Ƙungiyar ku gabaki ɗaya. To,
Masha Allah. Ƙara masa 50,000 kamar da
masha Allah, na'ibin shugaban majalisa, ƙungiyar mabuga waya, Muktar asibitin Shagari, shi ma Honorable Musa Ba Musa 'Yan Kuzo ya ƙara muku 50,000, don haka kuna da 100,000 domin ku sha ruwa daga mai girma deputy speaker da kuma mai girma Honorable Yusuf Kanuma. To, muna godiya ƙwarai.
Birnin Magaji ya cika 50.
To, Honorable Birnin Magaji ya cika 50, 150 kenan. Honorable Nura Dahiru shi ma shi ya cika 50 da. To,
Kantoma ya baka injinin niƙa. Mama Anas.
Ita Mama Anas.
Mama Anas, kantoma na ƙaramar hukumar mulkin Zurmi ya baki injinin niƙa, don haka sai ki je ƙaramar hukumar mulkin Zurmi ki nemi kantoma, za ki anshi.
Ya zo Gusau dai.
To, ki zo Gusau ko ki zo ma nan gidan rediyo.
Zo gidan rediyo kawai.
Eh, ki zo nan gidan rediyo ki ansa. Kusan ma dai duk wanda ya bayar din su zo nan su karɓa nan gidan rediyo. Na'am, sannan saƙon da 'yan majalisa suka bayar yana hannun shi DG Media, wato Malam Nasiru Usman Biya Biki, kuma za mu sanar da yadda za a same shi. Kada mu bayar da lamba yanzu, kira ya ma yawa, amma dai za mu sanar da yadda za a same shi insha Allah. To, mai girma speaker, bari mu koma gare ka domin jawabi na rufewa. Ka ji abin da Hassan 'Yan Buhu ya faɗa ba a bakin sabuwar kasuwa, maganar tsaro, da kuma shi Aminu Dan Fulani ya yi fatan alheri, sai Hassan Ibrahim Boko, su ne ke da wasu dai maganganun da suke so a sa, wanda ya ce a yi doka wadda za ta kula da rumfuna, duk da yanzu ma dai ga ya samu mashin ƙarƙashin jagoranci, alhamdulillah. Me za a ce gare su?
To, alhamdulillah, a gurguje da Allah kamar amsa tambayar su, akwai dan abubuwa guda huɗu wanda yake son in isar da su, wanda cikin jawabai na aka ɗan yi dora attention ɗina. Na farko shine, duk da yake na san na shi a gurguje, samar da ayyukan yi da aka yi ga matasa da kuma al'umma na wurare daban-daban, da kuma samar da makamai na siyasa, da kuma taimakon da muka yi ma mata da matasa, haka zalika da ilimi da muka ɗauki nauyin mutane karatu, wasu already sun kammala, mun kai wasu a makarantu tertiary institution, wasu kuma har jami'o'i, duka su al'umma da muka kai sun san da wannan. Da kuma shi har kwamiti mun naɗa mashi na wannan ilimin da muka yi, da kuma cikin nasarorin da na samu, kowa san banda aikin majalisa, duk da ba a tambaye ni wannan ba, na jagoranci kwamituta daban-daban, wanda kuma an yi nasarorin gaske, irin kwamitin da ya shafi sha'anin annoba, kwamitin da ya shafi za a wayar da kai akan sha'anin karɓar katin zaɓe domin mutum ya kasance da 'yancin kansa, haka zalika da kwamitin da ya jagoranci zuwa da alhazai ƙasa mai tsarki, wanda kusan mu muka yi na farko a Najeriya, da Allah ya ba mu nasara muka yi, da dai sauran kwamitota. So idan muka dawo ga waɗannan bayin Allah da suka yi mana fata alheri kuma suka ba da shawaraki, na farko muna musu godiya. Shi a amfanin dama a gayyato shugaba ko mai wakilci ya taho inda kila can wani bai iya kaiwa ma sai ka yanzu ga su sun yi amfani da kafofin watsa labarai da Zamfara Rediyo, an isar da sako gare mu. Sha'anin tsaro, in fara da shi, kowa san kamar da ni bayani ɗazu, sha'ani ne mai wahalar gaske wanda kuma ya shafi kowa da kowa, haƙƙin kowa da kowa ne, kuma abu ne wanda ba Zamfara ɗaya ba ko ƙaramar hukumar Zurmi, Allah ya sani na ƙasa ne baki ɗaya. So kuma mun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, musamman mu a majalisa da na yi baku bayani, mun yi dokokin da za su ba da sauƙi akan sha'anin tsaro, kuma ina baku tabbaci a ƙoƙarin da gwamnati ka yi za ta ci gaba da yi ne, kuma in Allah ya ba mu nasara da ɓangaren gwamnatin da mu 'yan majalisa za mu ci gaba da ɗora, kuma sai an yi waye gari in Allah ya so ya yarda wannan al'amari ya kai ƙarshe ba tare da an ci gaba da taɓa rayuwar al'umma ba, don ko ana ta ƙoƙari akwai abubuwan da ba na faɗi ba ne ga sha'anin tsaro. To ba dai fatan alheri da ci gaba da addu'a, mun ba su asiri wasu daga a inda dawo ga dan uwa wanda ya taho daga mazaɓar mu ta can Boko, wanda ya bayani a yi dokoki akan runhunonin zaɓe. Dama ita runhar zaɓe ai tana da tata doka ta musamman tun daga hukumar zaɓe ta ƙasa da ta yarda cewa a yi ta runhar zaɓe a wannan yanki da kuma bata al'amura. So amma dai shi dokar da ya ce a yi wanda za ta kawo abubuwan more rayuwa akan wannan, wanda dama babu abun da ya dace in banda duk abin da za a yi na al'umma ko kuma na siyasa. To in ana son sako isa dama kai tsaye a isar da shi ga ta hannun runhar zaɓe domin can aga al'umma. Amma dai bana mancewa a wasu 'yan kwanuka, ban sani ba ko su namu shugabanni na runhunoni na Zurmi ba su shigo ba. Na san sadda mai girma gwamna ma da kansa ya ce kowace runfa a ɗauko shugaban runfa Sakatare.
da sakatare.
Su shugaban runfa ɗin ma da nada da na yanzu ne an yi sulhu. Akwai shugaban runfa na tsohuwar tafiya ta APC ɓangaren gwamna, tsohon gwamna Yari. Akwai kuma shugaban runfa na APC na ɓangaren ga Excellency Gwamna Matawalle da sakataren su. Su wannan runfa, kowace runfa an ɗauko mutum uku uku a wannan karo na jihar Zamfara. Duk runhunan nan guda 3,000 da wani abu aka ba su tallafi na kuɗaɗe domin su tai su yi cefane su ciyar da iyalinsu akan wannan. An yi wannan, don haka wannan ya ƙara sa ko shi Mai girma gwamna da mu muna kan wannan, kuma ina ba shi tabbaci za mu ci gaba da amfani da wannan shawara tashi domin mu buɗe waɗannan abubuwan. Kuma ni na sani ko mu duk kwamitocin da muke yi a ƙaramar hukuma, na san ga shugaban jam'iyyar nan ta APC yana zaune da shugaban ƙaramar hukuma yana zaune, cewa duk abin da muna yi ne kai tsaye saboda ruhunan zaɓe. Haka ban mantawa tallafin da aka fara badawa na azumi cikin gwamnatin mu, mai girma gwamnati Matawalle ne ya ba da umarni, shi na farko ne da ba da umarnin cewa a kai kayan tallafi rumfar zaɓe, ba wai a kai su hedikwatan mazaɓa ko hedikwatan local government ba. Don duk buhuhuwan da aka ba da su kwana wata shekara na tallafa ma al'umma, an yi su ne ƙarƙashin ruhunonin zaɓe. So in Allah da mu a majalisa da mun dawo yanzu mun gano cewa dai rumfar zaɓen na al'umma suke. So za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da an kare ko kuma an ƙara kare mutuncin ruhunonin zaɓe domin taimaka musu, don nan ne za a zaƙulo al'umma, wasu su tai su yi karatu, a ba su ilimi, wasu a ba su abubuwan more rayuwa. Ina kuma taya ka murna a bisa shawarar da ka ba da, ga kuma alherin da ya biyo baya. Allah saka da alheri, kuma Allah sa kai ma kai amfani da shi wajen taimakon waɗanda ba su kai ka ba, ko da ta ɓangaren kabu kabu ne kai ka samu abin da ka taimaka ma wani. Sai akwai shi kuma wani ɗan uwa da ya magana akan abin da ya shafi wasu ƙungiyoyi waɗanda suke son su ga an ba su goyon baya, an tallafa musu.
Shugaban mabuga waya.
Da shugaban mabuga waya da sauransu. A insha Allah dama mai girma gwamna, ko da mun taho nan a matsayin mu na 'yan majalisa, domin nan na zo ne wannan gidan rediyo a matsayina na ɗan majalisa, Nasiru ko kuma Honorable Nasiru Mu'azu Magarya, wanda ke wakiltar Zurmi ta Yamma, domin in gabatar ma da al'umma abubuwan da muka yi da wanda muke ƙoƙarin mu yi. To amma kamar yadda wani ya bugo waya, shi duk wanda a speaker ba wai na mazaɓa ba ce, na Zamfara ne. So bisa wannan dalili, a matsayina na speaker, yana bai tabbatar mai da cewa za a duba kuma saƙon shi ya isa inda ya kamata a isar da shi, zan isar da shi ga mai girma gwamna. Dama ana ganin kungiyoyi, domin ko shekaran jiya da ni aka ga kungiyoyi da dama, waccan ma sati da ni aka ga kungiyoyi da dama, an ga ƙungiyoyin 'yan sai da gwal, an ga na 'yan bebeji, an ga na duk 'yan kasuwa da dama. So tunda ku ba ku da wanda ke isar muku da sako, to Allah ya kawo ku inda mu za mu ci gaba da isar da saƙon ku har kai ga ken ku akan wannan. So akwai wani tambaya na gwada ban sa ba ko? Sai Maman Anas Kauran Namoda. Maman Anas Kauran Namoda ta saurare mu da kyau da kyau, ta tsaya ta saurari shirin nan tun daga farko da fahimta ta har ƙarshe. Kuma kamar yadda ta yi bayani, ta ce ta ji duk jawabin da ni, kuma jawabi ne wanda duk wanda da hankali da natsuwa da tunani, ba son rai ba, ba son kai ba, ba ra'ayi ba, so ya tabbatar da cewa mun yi abu bisa adalci, kuma haka ake so ga ɗan adam a yi, a jinjina inda ya kamata a jinjina domin a ci gaba da yi. Don haka bisa wannan jinjina da ki mana, bayan dai godiyar da muke miki akan fahimtar mu da ki, to muna baki tabbaci cewa in Allah ya ba mu nasara karo na biyu, to duk inda ki yabe mu sai ke hilunka yaban mu da izinin Allah.
Masha Allah.
Sai ta kai babin kila in ki kaɗai ce ga yaban sai an yi ruguguwa, wai wannan ta shigo ta kuce, wannan ta shigo ta kuce, ai wannan yaban.
Masha Allah.
Shimfiɗa ce muka samu cikin lokacin da Allah ya ba mu, amma in Allah ya kai mu gaba to za mu yi abin da dace. Kuma ina mata addu'a kamar ta mana fatan alheri, Allah ya saka mata da alheri. Ina kuma godiya ga su 'yan uwa da suka so waɗanda suka tallafa mata da keken ɗinki, da shi darakta janar na ɓangaren samar da ruwan sha na jihar Zamfara, wanda Nasiru Abubakar ya bata, da kuma shi kanshi shugaban ƙaramar hukumar mulkin Zurmi ta Awal Bawa da ya bata injin da za ta zo ta karɓa. Allah ya saka musu da alheri. Kun yi abu inda ya dace kuma ga kuwa ta yi. Ina godiya.
Masha Allah. To, mai saurare, mai girma speaker kenan na jihar Zamfara, Right Honorable Nasiru Mu'azu Magarya. Kafin in rufe, akwai dai wanda ya ce shi dai bai yadda wannan tawaga ta mai girma speaker ta tayi ba a ambaci suna ne ba. Ahmad Dan Niga Dauran, Rabe na Maku Gurbin Bore, sannan Comrade Hassan Muhammad Gusau, chairman pensioners. Sun ce su ma dai a ji su cikin wannan tawaga ta mai girma speaker.
Pensioners dama already ka san daga cikin abubuwan da muka yi, na ma manta ban faɗe shi ba shi ma saboda lokaci. A majalisar dokokin Zamfara, ɗaya daga cikin nasarar da muka ci wanda muke alfahari da ita, ita ce kwato ma pensioners haƙƙin su da ke hukumar pensions ta ƙasa, waɗanda an daɗe ana ta zo ba tare da an kawo su ba. A majalisa muka shigo aka naɗa wani kwamiti a majalisa a ƙarƙashin jagorancin mataimakin jagoran majalisa, wanda Nasiru Bello Lawal, ya haɗu da 'yan masa gabaki ɗaya suka yi duk abin da ya dace. Da ƙarshe kuma ni jagoranci tawagar gwamnati tare da sakataren gwamnati da 'yan majalisa har zuwa Abuja, wanda aka kwato haƙƙin pensioners, wanda tun wancan karo ko wani pensioners wani ma ya manta zai samu, wani ma pensioners ɗin shi ma ya koma marigayi, amma dai an
Don haka ya ce bai yadda a tafi ba a ji sunan shi ba.
Don haka pensioners iyayenmu ne, kakanninmu ne, muna tare da ku kuma muna muku godiya, Allah saka muku alheri, kuma sai abin duk da muka yi muku kaɗan ne, sai abin da ya ci gaba insha Allah.
Masha Allah. To, mai saurare, muna kuma baka albishir ɗin cewa insha Allahu yau dai an buɗe ɗamba a majalisar dokoki, mai girma speaker ya fara, kuma yana tare da 'yan uwa 'yan majalisa nan da yawa, kuma kowannensu shi ma zai zo a wannan wuri ya yi irin wannan bayani da ya yi ga al'umman mazaɓar shi. Don haka Mai girma Speaker, duk da ƙarin minti 30 da kuma mai shugaban wannan hukuma ya yi, ba mamaki ya ji addu'ar da an kai mai, kuma sai ya zo ya ce ya ƙara minti 5 kuma, don dai in samu nima in rufe wannan shiri ɗin tun da an ci lokaci ɗin.
Gaskiya ne.
Akwai Kabiru photographer, shi ma ya ce ya ba a haɗe shi ba, shi ne mai ɗaukar hoton mai girma Speaker. To mai saurare, kuma saboda lokaci, a nan za mu tsaya a cikin wannan shiri na Ba a Wane Bakin Banza na wannan rana, wanda muka gudanar tare da mai girma shugaban majalisar dokokin jihar Zamfara, Right Honorable Nasiru Mu'azu Magarya. Saboda lokaci, masu girma 'yan majalisa, sai a mini afuwa, na riga na faɗi sunaye tun da farko. Idan na ce sai na zano yanzu kuma, to a madadin shi kan shi shugaban majalisar dokoki da kuma na'ibin shi da kuma shugaban zartaswa na hukumar rediyo da talabijin, Alhaji Saidu Mai Shanu Tambarin Gusau, da kuma dukkan manajojin wannan gida, musamman manajan sashen shirye-shirye Malam Murtala Alhassan Maru, da kuma ita ƙungiyar Ratawu reshen gidan rediyon jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Comrade Mansur Abubakar Gusau, da abokan aiki musamman Ibrahim M Umar Gidan Tsika da ke da tasha a daidai wannan lokaci, abokin aikinmu da ke a majalisar dokoki Sani Barau Nahuce da Manir Yahaya Maru, Abbas Abubakar Bako Nasarawar Burkullu, da dukkan exco na wannan ƙungiya, na faɗe mutum da farko. A madadin kowa da kowa, Mansur Abubakar Gusau ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.